Tuban manzon Allah amma kibi daga kafaɗansa, wa akhadha, ya kama bi mijamin sa mai wayar rigar da ya ci kwalansa, wa gala zai kausa zama magana a kansa. Sun makala, sannan ya ce inna ko ‘ya'yan Abdulmuttalib mutum masu taurin bashi ne. A fanta hara Umaru na ne a tsawatar da shi. Wajaddada alayhi, ya tsananta masa bil qawli a cikin zance. Wallazi sallallahu alaihi wasallam, annabi dai na kallo, ya tamassamu, yana murmushi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: ana wa huwa kunna ila ghairi hadha min kawala. Mun da kake Umaru ba shi yake buƙata ba, ni ba shi nake buƙata ba. Ni da wannan mai bi na bashi mun kasance mun fi bukatuwa zuwa wani abin da kake masa. Ya Umaru, ba abin da ya kamata ka tsawatar da shi ko ka nemi tsananta masa ba. Abin da za ka yi, ta muruni bi husnul qada'i, ni da na ce bashi ka hore ni in kyakkyawan biya, wa ta muru, ka hore shi bi husnul taqali, da kyakkyawan neman bin bashi. Sun maƙala, sannan ya ce: bawan Allah, laqad baqiya min ajlihi salasun, ai alƙawarin da muka yi da kai yau sauran kwana 3. Yau ka ce ina da taurin bashi, amma tun da ka zuwa haka, wa amara Umar, ya Umaru ya kadi, ya biya shi ma da dukiyarsa, kuma wa yazidu, ya kara masa sa'i 20, lima rawahu, saboda tsoratar da shi ne. Wannan mutumin fa kana sababin islami, ya zama sababin musuluncinsa. Zalika annahu kana yaqulu, yana cewa ko daga nan na yi haka, na yi da gangane, ma baqiya min alamatin nubuwwati shay'un, duk alamomin annabta ba wanda ya rage, illa wa qad araftu, sai na gane, na san shi annabi fi wajhi Muhammad, a fuskan Muhammad. Sai dai abu biyu ne nake son gane kan, illa ya sanadai ne, sai biyu. Lam akhbaru ma, ban jarabce shi na gani ba. Yasbuqu ilmuhu jahluhu, jahilcinsa yakan riga haƙurinsa, ko haƙurin yakan riga jahilcinsa. In an maka aikin jahilci, haƙuri yakan zo ya kare. Wala yaziduhu shiddatul jahli illa ilman, tsananin jahilci ba zai ƙara mashi ba komai ba sai haƙuri. Ga shi na ci gumin shi, na jawo ya rigarsa, na gaya masa mai magana mai zafi cewa kun cika taurin bashi yan gidan kaza. Fa abartu, na bashi labari bi hada da wannan. Fa bartu, na ce to wurin da ya jarraba a gani masa aikin jahilci, ga fisgar tuba a wuyansa, ga cewa maturin bashi barka da fawajentu, sai na same shi kamar wasu ba dama ana sifanta mini haka, sai na same shi da haka na cewa shaɗu an la ilaha illallah. Hadisi a cikin haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa sabrihi, da haƙurinsa, inda al-maqdurati, ya samun iko, aksar min an nati alaihi. Ma'ana asabru ala inda al-maqdurati, idan aka je aka zalunce ka, baka da iko ramawa, ba haƙuri kai ba, kana da iko ramawa ka yafe, shine asabru ala al-maqdurati. Amma mutum ya cuce ka, baka da hanyar ramawa, ka ce na ƙyale shi da Allah. Shi manzon Allah afwa ne inda al-maqdurati, wanda yana da iko kai sabon sama yanzu wancan da ya da annabi ya ce a kashe shi da tuni ba kashe shi ba, ya ce a bari. Aksaru ya annati biya yana da yawa, ba za mu iya kawowa ba, amma wa hasbu kama zakarnahu, abin da muka ambata ya ishe ka min sahihi, daga cikin abin da ke cikin sahihin magana, wal musannafat, da tarihohi asabit tabbatattu, ila ma balaga, zuwa abin da ya kai mutawatiran a jere, mablaga yaqini, matukan yaqini, min sabrihi, na hakurinsa, ala muqasati Quraish, bisa gogayya da Qurayshiyawa, wa aza, da cutar jahiliya, wa musabar, da hakurin, da juriya da haƙuri, a sa'abtu mai wuya ma'ahum, tare da su. Ya ta haƙuri da an asbahu Allah alaihi wa Allah ya bashi rabo a kansu, wa kamahu, ya hukuntar da shi biyu a cikin su, la shukuna, ba sa shakka fi isari, a cikin tumbukewar shafatin, wato guraben su gaba ɗaya, hasaratin wa ibadati, da halakar da hasaratin, wato gazaratin, wato ni'im jama'a su gaba ɗaya. Ba ma zada, duk abubuwan da suke ma annabi bai ƙaru ba, bai ƙara akan komai ba, an afaye afuwa wasu ba ya kula kai. Wa qala, ce ma taquluna inni fa'ilun bikum. Lokacin da ya dawo Maka kenan, ya shigo Maka, duk mutanen Maka suka yi.